Yau 14 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijja ta 45 bacin 400,000, yau 24 ga watan 3 watan March shekara 2024. Za mu ɗora bayaninmu wanda yake da alaƙa da al'infaq fi sabilillah, sannan mu koma kan magana game da halayyar Yahudawa wanda suke aibanta Ubangiji, su zagin su. Sannan mu ji bayanin da Allah tabaraka zai yi a kansu, sannan mu faɗa kan bayani game da mutuwa. Malam zai karanta mana wannan ayoyi, za mu kasa kunne mu ji. Walla tafaddal mashkuran.
من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير، إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبل بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu. Laqad sami'a Allah, tabbaci haƙiƙa, sami'a Allahu, Allah ya ji. Allah daman mai ji ne, ji na duka. Ko da ɗan adam yana ji, dabbobi suna ji, amma jin Allah na daban ne. Nan ba za ka ce Allah yana ji muwa muna ji, za ka kamanta jin Allah da namu ba. Wannan shashanci ne. Jin Allah daban yake. Yasa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kamanta kansa da wata siffa, shi yayi ba mu muke ba, mu ban masa yadda ya faɗa. Saboda kai baka je ka gani ba, ballantana ka ce ba haka ba ne. Tunda shi ya faɗa wa kansa, a ban masa. Amma abin da za mu ce, ba mu san kaifiya yadda yake ji ba. Mun san ɗan adam baya ji sai ta kunne. Ran da kunnen mutum ya toshe, ya shiga uku, ba shi ba ji, sai dai a taɓa shi ya gane cewa an taɓa shi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala wato ya tabbata cewa Buwaya tasa da iko nasa, ba wanda yake da iko ya faɗi inda Allah yake ji. Kuma sannan ka ƙaryata jinsa, ka ce Allah baya ji saboda ɗan adam na ji ko dabba tana ji, wannan halaka ce da fita daga cikin tsarin addini. Saboda haka kana so ko baka so, Allah ya ji. Qaulal ladhina qalu, faɗin waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, cewa Allah faqirun ne. Faqirun bi ma'ana dhufaqa, wato mabukaci, wal iyazu billah. Sannan kuma da yake Yahudawa ne, 'yan gidan Yahudu, wa nahnu aghniya, su zage ka sai bi kansu. To wanda bai ba Allah ba, wa zai bari? Ba wanda zai bari. Kuma su ne mawadata. Bacin sun san ƙarya suke, wannan batu ne kawai, tamarrun ne da girman kai. Allah ya mana maganin girman kai. Allah ya ba su amsa, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa, bi ma'ana an rubuta. A duk lokacin da ka ji Allah ya ce za a yi kaza, dama abin furiga minhu, an riga an gama. Saboda ya wakilta musu mala'ika, mala'iku suna nan suna rubuta abin da suke aikatawa, sannan ya zama hujja gare su ranar gobe kiyama. Sannan wa qatlahumul anbiya, sannan za a rubuta, ai sanaktubu qatlahum, za mu rubuta kisan da suka yi wa anbiya, wato annabawan Allah. Wannan aya tana magana ga Yahudawan da suke zamanin ma'aikin sallam na garin Madina, amma sai aka ɗauki aka yi isnadin kisan annabawa da iyayen suka yi aka ɗora musu, saboda su ma abin ya musu daidai. Shi sa malamai suka ba da ƙa'ida, a duk lokacin da ɓarawo ya yi sata ka tausaya masa, kai ma Allah ya ji kanka, mutum ya shiga layi kenan. Suka ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. In ka ga mutum yana saɓan Allah kana tausaya masa, mutum na ɓata musulunci kana tausaya masa, tafiya ɗaya ce. Saboda ba tadda za a yi kana kishin Allah da manzansa da addinin Allah, sannan ka ji wani irin jin daɗi ana zagin Allah da manzansa. Ba tadda za a yi, sai dai in baka da imani. In ku da imani za ka ji zuciyarka ta sosa, za ka ji zafi da kishin Allah da manzansa. Saboda haka, bi ghairi haqqin, ba tare da wani gaskiya ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, sai mu ce zuqu, ku ɗanɗani azabal hariq, azabal muhriqa, wato azaba ce mai ƙuna. Allah kar ka ba mu ita. Zalika ismu ishara, ismu ishara ne wanda yake nuni lil azabil muhriqa, game da azaba wacce take mai ƙuna, bima qaddamat aydikum, na daga abin da hannayensu suka kaddamar, suka gabatar na daga aiki. Wato duk mutumin da ya aiki a duniya yana gabatar da aikinsa ne. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi birrul walidai, ka yi abin da ake so, ka aika da ladanka. Haka ma idan mutum ya yi tsiya, bai kyautata wa addinin Allah ba, ya zalunci kansa, yi abin da Allah ba ya so, shi ma ya kaddamar da mummunan aiki zuwa gare shi, zai tarar da shi a lokacin da Allah zai tsare su a lokacin. Allah ya ce aidikum, nan khussal aidi, malamai suka ce an keɓance hannaye ne, ay bima qaddamat aidikum, saboda hannaye su suke mubasharatul amal, su suke yin aiki mafi yawa. Akwai mutumin da za gan shi da kafarsa yake taji kai, yake wanke jikinsa, ba cika samu ba, wannan lalura ce. Amma mafi yawa mutum da hannu yake yi, duk da cewa baki yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen saban Allah, abin da za ka faɗa, to sai kasance hannu shine aktharu ma yubashir bihi al-ashya, da shi ake gudanar da abubuwa. Yasa Allah ya ce bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. A sani wannan amsa ce, Allah baya zalunta bayansa. Bi dhallam nan ayin tad'ifi akan lam, ba ce laysa bi zalim ba. Dhallam sigat mubalaga ce, mai yawan zalunci. Allah baya yawan zalunci, bi ma'ana baya zalunci, saboda ya kore kansa zalunci. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Akul kuka dinga zalunta kawukan. To tunda Allah ya hana mu zalunci, ya kore zalunci a kansa, to Allah baya zalunta bayansa. Wama Allahu bi dhallamin lil abid. Sai Allah ya sake kawo wata siffa ta Yahudawa, alladhina qalu, masu wannan siffa su ne waɗanda suka ce inna Allah ida ilaina, inna Allah awsana wa amarana. Wato Allah ya musu alƙawari, Allah ya musu wasiya, Allah ya ba su umarni a cikin attaura. Su ai masu attaura? Yahudawa. Me ya musu alƙawari? Wani umarni ya ba su, wato wasiya musu? Allah nu'minu rasulin hatta ya'tina bi qurban. Wai Allah ya ce musu duk manzon da ya zo ce shi manzo ne, kada su imani da shi har sai ya zo musu da qurban. Menene qurban? Shine ma yuqarrabu bihi ila Allah tabaraka wa ta'ala aw yutaqarrabu bihi ila al-khaliq tabaraka wa ta'ala Li wujudi ridallah, dan ka samu ridallah, yadda Ubangiji, abin da aka samu kusanci da shi, ka mika shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, min a'malil birri, na daga aiki na samun lada, kamar yanka abin yanka, ka yanka dan ka samu lada, shine qurban. Za ga lafazin qurban yan Indiya sun ɗauka shi ma qurban. To qurbat duk ma'anarsa ce abin da za ka samu ka miƙa nan ka samu irin wannan kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan sharaɗin bi qurbanin ta'kuluhu nar, sai ya kasance dole idan manzon nan ya zo zai kawo musu wani aikin lada, a yanka rago, sai wuta ta taso daga sama sai ta ƙone ragon nan. To sai a ce a wannan lalle wannan shine manzon Allah. A kawo shanu ko raƙuma aji, ko a kawo tarin abinci, shinkafa, alkama, dawa, maiwa a ajiye, sai wuta ta fito daga sama ta sako fau ta kama su da cinye. Wutar da ka san ba aikin ɗan adam ba ne. Ta ce to wannan annabi na hakika. Wai haka suke nufi, haka suke su ga annabinsu. Allah sai ba da amsa, qul, ka ce musu, qad ja'akum rusulun min qabli, hakika manzanni sun zo muku kafin ni, bil bayyinat, da hujjoja, wato al bayyinat al wadihat, al ayat wal mu'jizat, ayoyi da mu'jizai. Mu'jiza shine abin da yake gagarbadau, dan adam ba zai iya ba, kuma bai san da zai ba, sai dai ya shiru, ya miƙa wuya ko ya kafirci. Ita ce mu'jiza. Sun zo muku bil bayyinat wa bil ladhi qultum, sun zo muku da abin nan da abin da kuke faɗa da abin da kuke cewa Allah ya muku alƙawari ya umarce ku. Shine idan an kawo wani abin yanka ko idan an kawo abinci za a ba Allah, sai wuta ta zo daga sama ta cinye ta kwashe, bi ma'ana Allah ya karɓa. Idan Allah bai karɓa ba, bi ma'ana wuta ba ta sako ba. To idan haka ne, falima qataltumuhum in kuntum sadiqin? In har da abin da kuke da gaske ne, Allah ya muku alƙawari, Allah ya baku bayani cewa duk manzon da ya zo muku sa zo muku da wannan qurbat din, a kawo abincin da za a ba wa Allah, idan Allah ya karɓa ya aiko da wuta ta ƙone. To an kawo muku annabawa da manzan sun zo da wannan tsari, amma falima qataltumuhum, me yasa ku kashe su, in kuntum sadiqina, in har da awaku ta gaskiya ce? Fa in kazzabuka, in suka karyata abin da ka faɗa cewa sam su Allah bai turo musu da annabawa da wannan tsari ba, to kar ka damu, faqad kuzziba rusulun min qabli. Wannan jumla litasliya, dan a shafe masa zogi da radadi, wanda babu abin da yake damun mai da'awa, mai wa'azi, ballantana annabi, illa ya wa'azi ya gaba abu amsarsa ba, ba abu da'awarsa ba, sai abin ya masa zafi saboda tausayi, yana tausayin wanda ya masa wa'azi ya gane hanya bai gane ba, abin tausayi ne, saboda wuta zai shiga ya mutu a bisa wannan ɓangare. Kuma abin hasara ne mutum Allah ba shi dama ya kasa aikin da ya shiga aljanna. Hasara ƙarshe, in kana buƙata ka ce masa minus zero a rayuwarsa, to wannan bawan Allah shine minus zero. Ka ce masa faqad kuzziba rusulun min qablik, an ƙaryata annabawa kafin kai da manzanni. Wannan annabawan da mai suka zo da shi? Za'u bil zubur wal bayyinat aw bil bayyinati waz zubur, ko a gabatar da zubur, shine jam'u zabur, az-zabur shine kutub, littattafai wanda suke magana akan gharaib, wani abu na ban mamaki, ko suke magana akan mu'jizat, ko suke magana akan wa'az wal irshad wan nasaih, shine zubur. Kamar suhufi Ibrahim, wannan ma zubur ne ko zabura. Sannan akwai zabura Dauda. Zabura da ta zo ne a bisa nasak adiya, tsari ne kamar na addu'o'i, psalms suke faɗa da turanci, psalms na David, waƙe-waƙe ne za ga ana yin sa a coci. To wannan shine az-zabur. Bil bayyinat mu'jizat, al-ayat wal barahin, ayoyi wanda za su shallake hankalin ɗan adam, lalle wannan mutumin ba da manza ba, annabi ne, lalle wannan mutumin ba aljanu ba ne a al'amuransa, lalle wannan mutumin Allah nake masa wahayi. Saboda akwai manci tsakanin mai hulɗa da aljanu da wanda Allah yake aiko masa wahayi. Shi duk mutumin da ke hulɗa da aljanu za ka ga shi kansa ba shi da tsafta ta zuciya, ba shi da tsafta ta hankali, ba shi da tsafta ta tunani. Allah masu kunna fanka nan sai haƙuri, ai solar tamu bai kamata kai baka ka gudun ma masallaci ba ka zo kana shan fanka. Allah ya haƙuri a daina kunnawa. Wani sa'in sai a zo sallar tarawih za a yi sallah sai solar ta ɗauki. Da Allah ya haƙuri, minti 30 mun tashi insha Allah, kada ka damu. Sannan sun zo da me? Ja'u bil kitab, sun zo da littafi, littafi daga wajen Allah. To irin wannan littafi wani iri ne?
Munir ay munayyir, mai haskakawa, alwadih aljali, wato wanda yake ba ta da za a yi mutum biyu saɓani a kansa. Za ka jiya maka daidai, zan jiya min daidai. Haka magana Allah take. Magana Allah ba ta buƙatar sai ka ce kai wannan ko gaskiya ne, a'a, ta shige ka sai dai kai girman kai, kai taurin kai, ka ƙi yadda. To irin wannan bayanai su ne Attaura da Zabura da Linjila. Allah ya sake ɗaurawa ya khatama wannan bayani ga baki ɗaya. Idan annabawa sun muku bayani kun ki ɗauka, kun yi wa Allah ƙare da tsirfe da ƙarya da aibantawa, ko ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, inna Allah ahida ilaina, Allah ya mana umarni da wasiya. To ku sani fa ƙarshen tika tiki tak, ana nan ana nan, shekarar ka 20, 30, 40, 50 ka fara haka, 60, 70 ka yi haka, in ka tsallake wal tis'una wa tamanuna, suke cewa tis'una wa tamanuna ko 90 ko 80, wani suka ce sittuna au saba'una, za ga mutum baya haurawa, kaɗan ne suke haurawa. To 100, akwai mutumin da aka ce shekararsa 120 ya rayu, ina ji yanzu ya mutu. Shi ne zai baka labarin shekara bara damina ruwa ya sauka a garinsu sau kaza. Na ce kaji bawan Allah, shi kuma abin da yake kenan, kawai sai dinga ƙirga maka ruwa ya sauka sau kaza, ba shi da aikin yi. Amma shekararsa 125 suka ce, ya ga jiya ya ga yau, gobe ne kuma a san da za a yi ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafs, malamai suka ce an-nafsu ar-ruh, ba bambanci tsakanin an-nafs da soul, rai. Wani suka ce akwai bambanci, suka samu saɓani a ina suke, ina nafs take, ina kuma ruh yake. Wani suka ce ruh yana ƙwaƙwalwa, rai a ƙwaƙwalwa take. Wani suka ce nafs tana zuciya, wani suka akasa. To amma ƙauli mafi inganci, duk abin da yake sa ɗan adam yake motsi, yake tunani, a gan shi da rai, shine nafs, shine ruh. Iyakaci ko ne da aikinsa. Idan an zo maganar zati da bayyana zatinka da shakhsiyarka, personality ɗinka, sai rai ya zo. Idan an zo aikace aikace da tunani da sakawa da hanawa, sai nafs ta zo. Haka abin yake. Amma da nafs da ruh duk tafiyarsa ɗaya. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ay dha'iqatu mauti jasadiha, bi ma'ana jikin ne yake ɗanɗana mutuwa, amma ba rai ba. Sau da rai baya mutuwa. Tun da Allah ya halicci rai, ranka yana nan, illa ya dinga shiga gidaje gidaje. Da yana nan bai shiga gida ba, sai a sanya shi a cikin mahaifiya a bisa wani tsari na halitta. Sannan a zo a cire ran nan bacin ya zama mutum, sannan a sake da masa da ran nan, ran ya koma jiki a kabari. Idan ɗan aljanna yana samun ni'ima aljanna, in ɗan wuta yana samun azaba ta wuta, Allah ya mu da wuta. To sannan a sake busa ƙaho, ran ya sake dawwama a jikin wannan mutum. So sa irin jikinka irin ranka, irin kalar ran mutum irin yadda jikinsa, yadda ranka yake haka Allah ya ka, ɗan baki ɗan Afirka, ɗan Kano, ɗan nan unguwar misali, haka Allah ya. In daga Ghana ka taso, in daga Senegal ka zo, in daga Makka ka zo, in daga America ka zo, a can aka haife ka, ranka a nan yake a bisa tsarin jikinka. Za ga wani Allah ya shi da kunne, zan kaɗai ɗan kunne, masha Allah, ƙato fa ba keke, kamar ya fi ka jin magana, amma bai fi ka jin magana, amma kawai Allah ya shi dai, masha Allah, miza. Wani kunnensa ɗan ƙarami, ɗan mitsit, kana ji kuwa? Ya ce yana ji, amma ɗan ƙarami Allah ya shi, ikon Allah. Wani Allah ya shi baƙi ƙirin, ka je irin su Kenya ɗin nan ka ga baƙin ma duna. Da suka ga abin ana zagin suka ce black beauty. Kai ka san black ba beauty a ciki, amma aka ce black beauty kuma aka yadda aka haƙura. Wasu ko farin ya musu yawa, farin farin, wani jajawur aka Allah ya wasu zankaɗa zankaɗa dogaye, wani suka jejjeru, wani cibul cibul da su, 'yan garin nan, 'yan Somaliya da 'yan masu 'yan tsarin gudun nan, cip cip da su ba nauyi. Daga nan sai a tafi Kaduna, awa 5, awa 10, 5 zuwa 10 sun je Kaduna, ba wani abu, ba hutawa.
Yadda ka san lungs ɗinsu, huhunsu, wani irin huhu ne Allah ya shi. Haka Allah ya ransu. Kuma ran nan naka da ya zo, irin ɗabi'arsa za ta dace da gaskiya ko ta dace da ƙarya. Ɗabi'arka, ɗabi'ar ran nan tana son gaskiya ko tana son ƙarya. Ɗabi'ar ran nan in ma ta shiga aljanna, in ma ta shiga wuta. Ran shine yake jujjuyawa, amma ba da iko ya juya a bisa raɗin sai Allah ya yarda. To tun da ran nan ita ce yake juya, inna nafsa la'ammaratun bisu, ta ce kullu nafsin dha'iqatul maut, zai ɗanɗana mutuwa. To shi ran zai ji zafin fita daga jikin mai rai, yadda mai rai zai ji zafin an cire rai daga jikinsa, ransa ya ji zafi. Za mu yi magana akan zauq, ɗanɗano, zai testing. Any soul must test a life, must test a death. Za ka yi testing ɗin life, rayuwa, haka ba za ka yi testing ɗin death, mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Lallai da sannu tu'tawna jazaa'a a'malikum yawmal qiyamah, za a baku sakamakon ayyukan ku ranar gobe kiyama. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah ba ya zalunta kowa. Baggarin cewa ka hau kan tudun mun tsira, kana tsayar da ka ga dama, kana juya addinin Allah yadda kake so, baka da hujja, kawai son zuciya da mugunta da ɓata addinin Allah. To wallahi tallahi zaka ɗanɗani wannan azaba. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. Yasa shi ahlullahi wanda yake kan gaskiya, kar ka damu da sautin mai surutu, kar ka damu wanda ya fi ka iya baki da iya kwalmar ƙarya, mara tsoron Allah, rabu da shi. A kowane rana tana zuwa. Faman zuhziha anin nar, faman ub'ida, wanda aka matsar da shi, aka gusar da shi ga barin wuta, ub'ida, aka yi tanahi ɗinsa, aka matsar da shi ga barin wuta, sai me? Udkhila aljanna. Amma idan ba a matsar da mutum daga wuta ba, yana kusa da wuta, udkhila nar. Ashe abin da za ka yi a duniya, ka yi abin da za a matsar da kai daga wuta, a ce kai ba ɗan nan ba ne. A duba ayyukan, scroll ɗin ayyukanka, a duba su ga baki ɗaya, a ce ina kai ba nan ba ne, tafi aljanna. Allah ka sa mu tafi aljanna. To wannan mutum faqad faz, ya zan victorious, ya ci nasara, ya rabauta, naja, ya tsira. Allah ka sa mu tsira. Rayuwar mai cike ne duk wannan kurmar da ake yi, rikicin da ake yi, da fitinar da ake yi, da san zuciyar da ake, wa mal hayatud dunya illa mata'u. Rayuwar duniya ɗan entertainment ɗin da za ka yi na rayuwarka, ɗan kaɗan ci daɗi, kaɗan sa ka hau. Shekaru nawa ne? Malaman psychology sun nuna cewa shekarun da mutum da yana jin daɗi tun daga haihuwarsa zuwa tsufansa ba su fi shekara 20 ba. Shi zai dinga zai more rayuwarsa. Yaro baya ganewa har shekara 10 ba san ma ana jin daɗi ba. Wani yaron kawai shirme suke shekara 10, sai ya zo 17 years zai fara ganewa, ko ashe ma ga rayuwa ka ce. Baban suna kai shi makaranta a ɗan babur ɗinsa, sai ya zo sakandare, sai a dire sakandare indire, sai a dire shi ya tambanta a ƙasa, ya ce to ashe rayuwar da wahala. Da kai shi makaranta ake akan babur, sannan ya fara gane, sai a kai shi kuma kwaleji ko university, da kan zai tafi can wani bayan gari ko wani garin, ba inda ba baba ce rayuwar da wahala shi. Kuma sai ka ci jarabawa za ka samu rayuwar da kake so. Ko a kai ka sana'a, ka samu sana'ar baba na duki, ka dinga noma mana, bayan ka saya ciwo. A kai ka kasuwa, ka dinga juya mulamulan kuɗin da ba naka ba, har sai ka kafa kanka. Haka zo ka fara ka shiga shekara 20 ɗin jin daɗin nan, sai kuma a zo inda abin zai juye upside down. Banda hasarar da aka samu a rayuwa, banda mace-mace da aka samu a rayuwa na 'yan uwa, na dangi naka na kusa, a taɓa rayuwarka, banda rashin lafiyar da za ka yi, duk abin nan da za ka ci. Mun ga mutumin da ya da kuɗi, kuɗin bila haddin, ɗan uwansa ba shi da lafiya, ya kai shi America, ba ya so ya mutu. Asibiti America ba magana, in mutum ya je fitowa yake da ransa, shi ya je bai fito da ransa ba. Ga kuɗin bai amfani ba, ga likitocin ƙwararru ba su yi amfani ba. Ashe mata'ul ghurur, almata me ake nufi?
Kullu ma yustamta'u bi, duk abin da ke istimta'i, ka samu mata, dan jin daɗi ɗan kalilan mai gushewa. Kan mutum ne ke tafiya a cikin zafin rana, ga kishirwa, babu inuwa, sai an wata bishiya ta inuwa can nesa, sai da fita. Da ya nufe ta, da matafi ne, zai zauna a wajen ya ta kwana ne, ba gida gaba ba gida baya, dajin Allah ko sahara, ya zauna ya huta ya ci gaba. Idan ya shiga ranar nan sai ji kamar ma bai taɓa shiga wata inuwa ba. Haka jin daɗin duniya ke ghurur, mai khida, mai yaudara, mai yaudara. Ka ɗauka gaske ne, sai ka zo ka gangan ne a shi. Allah ka mana afuwa. Wannan su ne ayin da malai karanta mana a yau. Za mu yi ƙoƙari mu shige su a gurguje. Munasabar wannan aya, laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayan Allah a cikin ayoyin da suka gabata, ya bayyana musu muhimmancin albazal da bayarwa da ba da dukiya fi sabilillah. Mutum ya ciyar fi sabilillah, ba dan a yabe ka ba, ba dan a burge ka ba, dan a maka godiya ba, ka bayar ma ba a sani biya fa alkhairi. Sai Allah ya shar'anta musu bayani game da irin shubuhohin da Yahudawa suke kawowa, waɗanda suke tsangwamar annabawansu. Daga ciki suke ce annallaha ta'ala, bacin Allah Tabaraka wa ta'ala amara bi infaqil amwali, ya ba da umarni lallai a ciyar da dukiya fi sabilihi, ta hanyar tafarkinsa. Qalu, suka ce, su suka faɗa Yahudawa, innahu law talaba al-infaqa fi tahsil matlubi lakana faqiran ajizan. Wai idan Allah ya nemi a ciyar da dukiya ta hanyar wato haɓakar da tafarkinsa, ci gaba da tafarkinsa, tabbatar da addinin Allah, sai suka ce Allah faqirun ne, wal iyazu billah. Ma Allah mabukaci ne, tunda ya ce bayan Allah su ciyar. Kaga wannan logic ne na ɗan adam wanda baya tsoron Allah, kuma zuciya ta iya faɗa. A wannan magana ba kawai Yahudawan su faɗa, wannan mutumin ma bahaushen musulmin sai faɗa. Kawai an ishe su da su bayar, su bayar. Ba zan ƙarasa ragowar ba. Irin fulata nan da aka ce, Allah shirye mu, an yi ruwa, ruwan sama da iska, ruwan ya masa ɓanna, ya cire masa rufin kwano. Gidan duk a buɗe. Cikin dare aka fito sallah asuba, ana shiga sallah masallaci, hayya ala salah al falah, ya zauna bakin ƙofar masallaci, ko ya shiga ya yi fushi da Allah. Kaji ya ce aka yi walƙiya, ya ce a hasko su da kyau, ba su sallah ba. Shi ya ɗauka walƙiyar ma shi aka yi wa, saboda a ruguza masa gida. To haka rai yake da irin wannan zafin mara amfani. Na Allah gyara mana. Wai ajizan, Allah mai karanci ne, ya kasa bawa kansa dukiyar da zai kula da addininsa, wal iyazu billah. Sai Allah ya ba su amsa game da wannan, ya ba da labari game da wannan matsala. Idan muka duba za mu ga ya zo a cikin ruwayoyi wanda suka tabbatar da wannan ma'ana. Ruwaya ce mai tsawo, zan karanta ta a cikin gaggawa. Ruwayar Sa'id bin Jubair daga Abdullahi bin Mas'ud. Bacin Allah tabaraka ta'ala ya sako da faɗin tabaraka wa ta'ala, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ba wa Allah bashi, bashin nan mai kyau, sai Allah ninninka masa sakamakon wannan bashin nan ad'afan mudha'afa, ninkin ba ninki? Sai Yahudawa suka ce, ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallam, iftaqara rabbuk, Ubangijinka ya talauce ne? Wal iyazu billah. Fasa'ala ibadahu alqard, sai ya nemi bashi daga bayinsa. Ha shi tunanin Bayahude ya karɓi bashi ya kuɗi kuma ka sa masa riba. Kawai ya karɓi bashi ya biya buƙatarsa kuma ya biya riba. Haka Bayahude yake. Mentality ɗinsa kenan. Shi mentality ɗinsa material abu, kawai abin da zai ga na zina na ƙawa a duniya shine a ransa. Amma abin da zai tabbata a zuciyarsa ya kai shi zuwa ga tudun mun tsira ranar gobe kiyama, wannan baya ransa gaba ki ɗaya. Saboda haka irin wannan matsala, matsala ce wacce take buƙatar ɗan adam ya lura kada ya faɗa tafarkin Bayahude, saboda zai nadama a cikinta. Allah ya ce, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka ce, ai fi rabbihim, abin da suka faɗa game da ubangijinsu, min al-ifki, na daga ƙarya, wal firya, da ƙagota, alaihi, game da shi, wa ridahum, da kuma yaddarsu, wastighlalahum, da kuma amfani da suka yi, lima fa'ala bihi aslafuhum, na daga magabatansu abin da suka yi. Duk wani Bayahudi ya yarda da abin da Yahudawa suka kafin shi na iyayensa da kakanninsa daidai ne. Sun yarda. Al-kufru milla wahida.
Kafirci tafiyarsa ɗaya, uwarsa ɗaya, ubansa ɗaya, duk kafiri kafiri ne, kafiri kafiri ne, tafiyarsa ɗaya. Duk kai, duk wata milla, duk wata milla, zan baka formula, ka kalli duk ra'ayi, wata aƙida, wata ɗariƙa, wata mazhaba, wani ra'ayi, ka ga fi karkata kashi 55 zuwa kafirci, to ba shi a nan. Ka ga fi karkata zuwa 55 zuwa musulunci, ba shi a nan. To duk wanda kaga ya tsallake ya zo tsakiya, ya haura 50 a bisa karkata zuwa ga kamanceceniya zuwa kafirci, asalinsa da kafirci. Kuma akwai ƙungiyoyi da zan gaya maka su kala-kala, suna nan a fili muna ganin su, asalinsu kafirai ne, aƙidar su kafirci ce, foundation ɗinsu kafirci ne, ba wahayi daga wajen Allah. Kawai malami ne ya sa al-mu'ammamin, ya sa ƙaton rawani, in ma baki, in ma ja, in ma fari, in ma yalo, da ƙaton cikinsa, kawai dinga maka labarai soki burutsu, soki burutsu, ko kunya Allah baya ji. Inda lokaci zan karanta mana irin wannan hadisan da suke kawowa insha Allah. Saboda haka, daga cikin irin abin da suka yadda ga aslafuhum, magabatansu, shine kashe annabawan Allah. Annabin Allah zai hana sakat, abin da kuke bashi da kyau, Allah ya hana, akwai wuta, akwai aljanna, kuna son shiga aljanna ku bi ni, kuna son shiga wuta ku daina ku shiga wannan aiki. Saboda wannan sai Allah buga musu hujja akan abin da suke aikatawa. Fadin sa, alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina rasul. Allah ya ba mu umarni, ya ba mu wasiya cewa kada mu imani da wani manzo hatta ya'tina bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, sai da qurban, abin da za a gabatar, kamar a ce ragunan sallah. Idan an yanka ragon sallah, sai a kai su wani guri kan tudu, sai a aje su, sai wuta ta sako daga sama, sai ta kwashi ko ta ƙone. Allah ya karɓa kenan. Idan wuta ta zo bata ci ba, alamar wannan qurban din akwai matsala, akwai kuɗin haram a ciki, akwai kuɗin riba a ciki, akwai kuɗin danniya a ciki. Allah baya son sa. To mutum ba sai je ƙoƙari ya je samu kuɗin halal ya bayar, in ba haka ba, ba shi ba aljanna. To irin wannan matsala shubuha ce wanda Yahudawa suka yi da'awarta, sannan suka kawo ƙarya da firya da ƙage cewa Allah ya musu wasiya. Allah bai musu wasiya ba. Idan ka duba littafinsu, babu inda Allah ya faɗi wannan batu, babu inda Allah ya yi bayani akan irin wannan matsala. Bi alla yanqadu mu'minina wa muz'inina li kulli man yaqulu annahu mursal min indillah, cewa lalle kada su miƙa wuya, kada su imani da wani manzo ga baki ɗaya sai ya zo musu da wannan qurban, in ba haka ba, ba annabi ba ne. Qawluhu, faɗin sa, wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq, kuma da kisan da suke wa annabawan Allah, ba nabi ba, anbiya, bighairi haqq, ba tare da gaskiya ba. Ma ya tabadar abin da zai zo cikin zuciyata ko zuciyarka ko zuciyar wasu, cewa wato ashe akwai kisan da za a yi annabi bi haqq, za a ce bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba, zai kuma a kisa da haqq? Ba zai yiwu ba. Saboda me? Wannan in ka duba qaidun ne kashif, an kawo shi ne a buɗe, amma min babil mubalaga, dan isa matuƙa wajen bayani, ba ihtiraziyan ba ne, ba an sarƙafa bayanin kisan ba ne da cewa lallai kisan da suke yi me bi ghairi haqq. Saboda akwai kisan kuma da zai yiwu bi haqq. Bi ghairi haqq kawai an kawo shi min babil mubalagha fi tashni'i alaihim, dan a muzanta aikin da suke yi. Amma ba wani annabin Allah da mutanen suka kashe shi da gaskiya, babu. Duk annabin Allah zababben Allah ne, mukhtarun ne min Allah, wa mustafa min Allah, wa mujtaba min Allah. Allah ya zaɓe shi, ya ga zuciyarsa, ya dora masa wannan risala. Sannan ba wani annabin Allah wanda bai sauke abin da Allah ya dora masa ba. Annabawan Allah da dama an ƙasashe su a hanyar sada saƙon Ubangiji. Yasa Allah bai zaɓe ka ba, bai zaɓe ni ba, bai zaɓe mu annabawa ba, saboda zuciyar ba irin tasu bace. Su mutane ne irin mu, amma na daban, da Allah ya tsarkake zuciyarsu, Allah ka tsarkake zuciyarmu. Qawlu, faɗinsa, zuqu, ku ɗanɗana. Ɗanɗana, ɗanɗanawa. Mafi yawa idan aka ce ɗanɗanawa, ya fi karkata zuwa ga zaƙi, hanyar zaƙi. Ka ɗanɗana alawan nan, ka ɗanɗana sukarin nan, ɗan raken nan, ɗanɗana ka ji. Da ya aka maka barci, ɗaci, tsami, ɗanɗana ka ji, ba a faɗa, Bahaushe dai ba a faɗa wannan. So da ya fi son ɗanɗanawa wajen wato abu mai daɗi, sweet.
Ta sai ta azzauq habba Larabci ya zauq ya fi karkata zuwa ga abin da ke mai daɗi ne. Lahu mazaq, sai ga maka zuma, rake, lahu mazaq, yana da sweetness. To amma anan sai aka amfani da ɗanɗanon mai daɗi akan abu mara kyau. Yadda zaka mutum zai ɗanɗana ya ji ƙarshe ƙwaƙwalwarsa ta motsa, kai daɗi 100%. Haka zai ɗanɗana azaba ce 100%, wannan azaba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace zuqu, abbara bil hal azab بالذوق لأن الذوق من أبلغ أنواع المباشرة. Kaga ɗanɗanon nan bakin nan ya fi kowane abu senses ɗinmu, abin da muke ji da su a jiki, gani, jin ƙanshi, jin bayani, feeling. Ɗanɗano ya fi kowane ƙarfi. Sau da yawa za ka ido baya nan amma baki na ɗanɗano. Sau da yawa kunne baya ji amma baki na ɗanɗanawa. A inda kawai ɗanɗano baya aiki lokacin rashin lafiya, typhoid ta kama mutum, malaria ta kama mutum, shi ma kwana biya ta dawo ya ji ɗas, insha Allah ya dawo kan ba shi ba. Ana ba shi kunu, baya shan kunu, suka ce baki da kunu. Allah kiyaye. Saboda haka ɗanɗano yana nan har tsohon mutum. Akwai tsohon da wallahi kayan daɗi dambu ake masa, dambun nama ko mai dambu ya mamula ba haƙuri, mamul mamul mamul, amma kuma yana jin ɗanɗano. Ɗanɗano min aqwa daga cikin abubuwa masu ƙarfi na senses ɗin mutum da yake filin abubuwa. Wa hassatuha mumayyiza. Wannan harshen namu da bakinmu da yawunmu, saliva, su suke haɗuwa suke ba da ɗanɗano a baki. Ɗanɗanon na daban ne, ga ƙarfi. Hisa Allah ya kawo wannan bayani, za su ɗanɗani me wannan azaba. Faɗinsa bima qaddamat, ba malamai suka ce babu sababiya, saboda abin da suka gabatar, abin da suka gabatar mara kyau, to lalle za su gaji. Faɗin tabaraka wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Imam Ibn Kathir yake cewa yukhbiru Allah ta'ala ikhbaran amman ya ammu jami' al-khalifa. Wato Allah tabaraka ta'ala ba da labari na gaba kiɗa, wannan labari ya hada ya kai ga dukkan wata halitta gaba kiɗa, bi anna kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai zai danna mutuwa. Ka kauli kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan burbushin duniya zai kau, za a zo a ce wutar baya existing, baya rayuwa, baya dub-dub a ban ƙasa, baya numfasawa a ban ƙasa. Ko mun gani wanda shekara 50 a nan masallacin, 60 ko 50, ya san mutanen da muka rayu da su shekara 40, 50, duk ba labarinsu sai kaɗan. Mu ma haka za mu zo, mai 50 nan, mai 60 nan za a zo, 'yan 30 ne da 40 suke nan, mu kuma mun tafi, za mu kau gaba ke ɗaya. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kawai zatin Ubangiji ne zai tabbatu, shine abin tabbata. Fa huwa ta'ala wahdahu huwa al-hayyu alladhi la yamut. Allah shi shine al-hayy, rayi wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun. Aljanu da mutane suna mutuwa. Ko da za a kawo wani aljani irin masu aljanna a ce shekarar ka nawa, a ce shekara ta 1000, kada kake sai ka mutu dan aljani, jikan aljana sai ka mutu. Wanda Allah baya ƙarya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk shekarar ka a duniya, ko da ifritu ne, ifritu irin ifritin kwalaban nan da ake na jini an labaran tatsuniyar Hollywood, sai ya mutu. Wa kadhalika mala'ikatu, haka mala'iku za su mutu. Ikon Allah, Allah ya halicci mala'iku kafin mu. Sai da Allah ya halicci mala'iku ba mu san tun shekarun ba, sannan aka Allah ya halicci mu. Da zai halicce ma sai da ya gaya musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suna nan, to su ma su mutu. Wa hamalatul arsh, da masu ɗaukan al'arshi. Shine wani shaya sha ke cewa to masu ɗaukan al'arshi in su mutuwa zai ɗauke ta? Nace shaya sha ne kai, ashe shaya sha ne kai, Allah shirye ka. Ana magana Allah haka kawo maganar magana ta ɗan adam. Lokacin da wani sarki a Kano yake keken doki, wa yake jan keken doki? Doki ne ke jan kekensa. Kun san keken doki ko? Dan wani carriage ne, dan gida ne kaman akurki babba mai kawa mai kyau, mai mulki ya hau kai ya shiga ciki, ana jansa.
Ba zai yiwu ba a hankali ka ga akurkin na tafiya da kansa babu doki, ba zai yiwu ba. Sai dai idan inji aka sa masa kamar mota da muke ta daman ai ci gaba ne, civilization na development aka samu, daga carriage aka koma me cars da motoci. Daman dawakai ne suke ja. Kamar wani ɗan ifriti ne ya zo duniya ya ga irin truck ɗin nan mai tayoyi guda 18, ya ce, "You have many horses." Shi taya ya gani, ya ce, "Many horses, kana da horses, dawakai." Saboda su a zamanin su dawakai ne. Talaka ya sa jaki ya ja shi, mai ɗan kuɗi kuɗi ya sa alfadari ko doki ya ja shi, wanda ya fi shi kuɗi ya sa dawakai biyu. Irin kuɗinka irin abin da zai ja ka. Sarkin da ya ƙasaita zai ga dawakai nawa ne, shida ko takwas suke jansa, ko da ƙasaita da mulki. Ɗauka hamalat arsh suna tafiya. Wa yanfaridul wahidul ahadul qahharu bidaimuma wal baqa. Allah Ubangiji shine alwahidu alfardu as-samadu, shi kadai, shi kadai zai tabbatar da daimuma, yana nan daman tuntuni yana nan kuma yana nan, wal baqa. Fa yakunu akhiran kama kana awwalan, bai zama shine ƙarshe kamar yadda zama shine farko, subhanahu wataala. Wannan aya mecece ita? Ibnu Kathir yake cewa ta'aziya ce li jami'in nas. Allah ya mana ta'aziya ne, ya mana gaisuwar mutuwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Alama ce ni na mutu, kai ka mutu. Allah tuntune mana kullu nafsin dha'iqatul maut. Gawa ne, kai gawa ne. Mutum da mu duka mu gawa ne, akan kuma khilaf, akan me za a dinga samun saɓani? Kawai kai ƙoƙari in ka mutu kar ka shiga ramin jahannama, shine kawai. Ramuka na jahannama nawa ne? Ɗaya ne. Mun taka ce kai kana mai cin, ni ina mara cin. Ramin jahannama ɗaya ne. Ɗayan kuma garden ne, gona ce, bustan ne, guri ne mai annashuwa, mai kayan alatu na alkhairi. Allah kai mu ci. Saboda haka, fa innahu la yabqa ahadun ala wajhi al-ardi hatta yamut. Duk wanda ka gan shi a ban ƙasa yana rayuwa ne kamar lokacin sa ya zo. Fa idan qadat al-mudda, idan lokacin ya ƙare, wa faraqat al-nutfa allati qaddara Allah laha wujudaha, idan lokacin da Allah ya bashi da awa da minti da sakan ɗin da Allah ya ƙa'ida, buga zuciyar da Allah ya nuna zai ƙare, dub, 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 shi ko haka take. Tun tana buga kaf, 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 za ka ga zuciyar yaro haka take, ɗan sabon haihuwa, dum, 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 da lafiya ne. Komai nasa fresh, komai nasa sabo ne, ganinsa sabo ne, jinsa sabo ne, buga zuciya, komai nasa sabo. Saboda shekara 40 da 60 da 50 sun tsufa, sun fara expire. Idan mutum ya mutuwa, zuciya ta dinga buga a hankali, dum, dum, hatta. To tasawwar ka ɗauka ni ne ko kai a lokacin. Ya za ka ji kanka? Abin da ake gudu ya zo. Babu mahid, babu matsayarta, babu wajen kaucewa, ba ta da za a yi, kamar kai ne za a jefa maka dutse, ta ka goce. Mutuwa ba ta da a jefo ta ka goce, ba ka taɓa gocewa. Lokacin ka ya ƙare. Kai inda mutum ma zai tunani, ga likitocin, ga lafiya, ga abincin, lokacin ka ya ƙare, abubuwan sun daina aiki, ba za su taɓa ci gaba ba. Ba za ma ka rayu ba kwata-kwata, dole sai ka tafi. Da cuta ko babu cuta, da accident ko ba accident. To shine Allah zai tsaida alƙiyama, kowa ya mutu. Har mala'ikan mutuwa, bacin ya ɗauki ran mala'iku, su mala'ika Jibril, Mika'il, a ce shi ma ya ɗauki ransa. Fa yabqa al-baqa'u lillah. Ba wanda zai dawo a lokacin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, "Limanil mulkul yau?" Mulki na waye? Kowa yana ji. Da mutane, da aljanu, da mala'iku, da insects, da dabbobi, da wanda ba mu san su ba, har jamadat, har non-living thing wanda ba su da numfashi za su ji. Allah ce, "Limanil mulkul yau?" Da azzalimi da wanda aka zalunta, da mai girman kai, mutaghatris, da wanda shi kullum rayuwarsa simple simple, easy life, hakuna matata. Ka san hakuna matata ko? Shine easy life, rayuwa mai sauƙi. Ka ci abinci na ci abinci. To wannan rayuwa shine wasu 'yan siyasa suke mana easy life, ka je majalisa, easy life, ka je sanata, ka ci mu ci, su ci mu mu haka. Easy life, da zauna lafiya. Da akwai easy life a nan? Ko kun yafe musu? Ko kun yafe musu?
Wani ya abu.
Ba jin tsoron Allah sai ce easy life, sai abin da yake so, amma ba ya tunanin da za a zo zuciyarsa tana bugawa ta zo ƙarshe, likita ba zai ba, masoya ba su ba, mahaifiyarka, mahaifinka ba su da iko su ƙara maka wani numfashi, ba su da sai abin da kai. Allah ya sa mu dace. Fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah zai ba ku ladan ku abin da kuke a duniya, yawmal qiyamah, ranar gobe kiyama. Akwai ruwaya wacce zan karanta mana ita. Ibn Abi Hatim ya rawaito daga babansa, قال حدثنا عبد العزيز الأويسي. عبد العزيز الأويسي ثقة مدني، dan Madina ne kuma thiqa. قال حدثنا علي ابن علي، علي ابن علي اللهبي، shine Ali ibn Abi Ali Al-Lahbi. Wannan bawan Allah malamai suka ce madaniyun ne da'if, munkarul hadith, hadisin sa munkar ne. In kaga hadisin sa, hadisin sa ya ruguje. An Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali ibn Husayn Zain al-Abidin, an abihi, daga babansa, an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in, qala shi lamma tuwfiya Nabi sallam wa sallam, Allah ya ɗauki ransa ya fako, wa ja'at at-ta'ziya, sai ta'ziya ta zo. Ja'ahum atin yasma'una hissa, sai wani mai zuwa ya zo musu. Da a jahiliya ana irin wannan, sai ka ji sauti, ƙarshe sautin daga ina ke, da kan dutse yake, daga waje yake, ka kasa gane, ba ka gane mai magana. Sai a ce hatif ne, hatif ne min aljan, wato aljini ne yake magana. Lokacin da sallam ya je ya yi tafiya daga Makka zuwa Madina, ya biya ta wurin Ummu Ma'bad. Aka ce hatif ya zo ya ba da labari da irin wannan abin da ya wakana a can. Duk da ruwayar malaman hadisi suna da'afa ta a kanta, amma shin hatif yana nan still? To shi hatif ya daina zuwa. To shi rabon da ka ji wani ya ce na ji wata magana ko mutum, shi wannan hatif din za ka ji, zan ji, za mu ji. Amma idan muna zaune a tare, malam ya ce ya ji wata magana, ce na ji magana kamar daga sama, ce a haba da Allah, sai mu matsa, bara mu ko ba za mu matsa ba, shi kadai ji ba. Aka sai a ce ko aljanu ne, ka san ba mala'ika ba ne, mala'ika ba ne. To amma wannan hatif din kowa zai ji, ba wanda zai inkari, nesa da kusa zai ji. Sai wanda ta'aziyya ta zo, yasma'una hissahu, suna jin motsinsa, wala yarawna shakhsiyahu aw shakhsahu, ba sa ganin jikinsa. Fa qala, sai ce assalamu alaikum ahlul bait, amma jin Allah tabbata gare ku ahlul baiti na Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai zai daga mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, lallai da sannu za a baku abin da kuka aikata ranar gobe kiyama. Inna fillahi aza'an min kulli musiba, lallai Allah yana yin ta'aziyya, yana gaisuwar mutuwa bisa kowace musiba. To da duk musiba musiba ce, amma musibar mutuwa ta biyu. Wa khalafan min kulli hali, Allah zai gadar da duk wata mutuwa, akwai wanda Allah zai gadar. Sai ga mai gida ya mutu, gida ya ruguje, sai Allah ta sake tada gida. Mai gida ya mutu, an haifa wani, sai a sa masa mai sunan Alhaji, wato ya gaji wanda ya rasu. Haka sai wa darakan min kulli fa'id, sannan da kuma haɗuwa da duk abin da aka rasa, abu ya an rasa shi, an rasa dukiya, an rasa ɗan uwa, an rasa masoyi, sai Allah sake kawo wani, sai a sake haɗawa. Fa billahi fathiqu, lalle ku yadda da Allah. Wa iyyahu farji'u, ko fa iyyahu farji'u, gare shi ku nema, ku nemi fata. Fa innal musaba, kaga wanda aka sa masa musiba, man hurima thawab, wanda aka haramta masa samun lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan magana haka suka ji. Ja'far ibn Muhammad yake cewa fa akhbarani abi, baban sai bashi labari, shine Muhammad. An Ali, daga Ali ibn Abi Talib, kala ya ce atadruna man hadha? Kun san me maganar nan? Wato Sayyidina Ali ya ji, sannan mutane da yawa sun ji, sabanin mutum ɗaya ji. Kun san me wannan? Yace hadha al-Khidr alaihi salam. Waye Khidr? Halluru. Kaka sunansa a Qur'ani? Wato Halliru da ransa a yanzu. Shi yasa mutanen mu suke cewa Halliru ba murwa.
Kuma ka ce hallar ba mu ruwa shirka ce. Wa ke ba da ruwa? Allah. Yasa wannan hadisin fabricated hadis ne, hadis ne na ƙarya. Ga isnadi mai kyau, ga isnadin Ahlul Bait, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein Abi Talib, wannan daga cikin silsila zahabiya na hadisi. Amma a ciki akwai wani bawan Allah al-Muhallabi, shine Ali ibn Abi Ali. Malamai suka ce munkarul hadith, saboda wannan isnadin sa fabricated isnadi ne, hadisi ne muzayyif na ƙarya. Sannan mataninsa ƙarya ce a ciki. Da cikin ƙaryarsa akwai nakara. Mai nakara? Wato Hidir yana nan har yanzu. Mutum ya itikadi a ransa ya ce Hidru ko ba Hidir ba ko makamancinsa yana nan da ransa a duniya yana kewayawa, ko Allah ya turo shi from time to time. Wannan ya saba Alƙur'ani. Wani Ƙur'ani mutum ya saba? Faɗinsa kullu nafsin za'iqatul maut. Ayat ta wannan ƙarfi ita ce faɗin tabaraka wa ta'ala, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Ya kai manzon Allah, ba mu taɓa sa wannan adam kafin kai mun bashi everlasting life ba. Shi ko Alkhadir ya zo kafin wa? Kafin ake sallallahu alaihi wasallam. To ga wani zamu ce ya karanta Alqur'ani. Bisa wannan hadisi ba a cikin hadisan da za a ɗauka a amfani da su. Faɗin sa faman zuhziha anin nar, duk wanda aka kawar da shi daga ɓangaren wuta, ya tsaye daga wuta, wa udkhila aljanna, ya shiga aljanna, faqad faz. Insha Allah muna tsallake wuta mun shiga aljanna. Saboda baka da iko ka shiga aljanna sai ka tsallake me? Wuta. Wa in minkum illa wariduha, ba wani ɗaya daga cikin ku, ba wani mahaluki wanda aljanna ya nufa sai ya wuce ta kan wuta. Sai ka wuce ta kan wuta, za a sa su ratsi alamatin jahannam, a bisa wata kantara ce, wata hanya ce da wuta take gudana, za mutum zai wuce. Ba a san nisanta ba, ba a san faɗinta ba. Siraɗin ido baya ganinsa, saboda kaifinsa ya fi kaifin takobi, sirantakarsa ta fi sirantakar gashin ido. Kuma za a ɗora a kan abu mai hasken da ya fi kowane abu haske a duniya. Idan wuta tana da haske, an ce Hausa wutar duniya kashi-kashi ce sanawa 70 ta wutar jahannama. Imagine, ido zai gani? Ido ba zai gani ba. Ya za a yi kaifa tanju min zalik? Ya za a yi ka tsira? Aikinka. Aikinka ba zai kai ka ba. Ya za a yi ka tsira? Allah kawai. Kana so Allah ya maka allantakarsa, yi aiki. Ba tadda za a yi Allah ya maka allantaka ba kai aiki ba. In kai aiki, kai ahlullahi ne, Allah zai ciccibe ka. Bisa sallan muke cewa sai ka ga bawan Allah, sallarsa, azuminsa, zakarsa, ibadarsa ba su kashi aljanna ba, sai Allah ya jarrabe shi da musiba, musibar mutuwa, musibar tawaye arziki, wani bala'i, rashin lafiya. Idan ya haƙuri, sai Allah cicciɓa shi da haƙurinsa, sai shiga aljanna. Nawa nawa Allah ke bala'anta su, Allah ke bala'anta mu, sai mu jawo shi. Ya ni kullum rashin lafiya, shi wane garas. Ai na dan wa iya haƙuri, aljanna ce Allah yake baka kyauta baka sani ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lalle rayuwar nan ba komai bace illa rayuwa wacce take jin daɗi dan kalilan mayaudariya, delusion. Delusion ne a duniya, delusion, yaudara. Abu ne wanda yake kamar kainuwa, kamar wani abin da yake wato kalwai ne na suke faɗa, shine abin da za ka gan shi kamar wato ruwa ne a ƙasa, amma ba shi ba ne. Kamar gaske sai ga abin ashe irin gidajen da ake mana lokacin 1980, 83, 84, aka dinga gidaje ba na bulo, na kwali. In wani tikeken ƙato dan bakun yadda ka sai ya buje daga nesa, gida ne amma na kwali ne. To na ji an fara magana cewa a Nigeria za a fara yin su, yan China suna yi. Kwali ne kawai, saka kamfanin sai ya muka, in kana so a ɗauke gidan sai a cap a zo a cafke shi, a canza masa waje, da ban ɗaki da kicin da komai, gida na kwali, masha Allah. Haka ba gaske ba ne. Duk irin wannan hurricane, guguwar nan twister mai juya wani ta zo ta ɗauke ku gaba kenan. Ka gangan ne. Duniya haka take. Yadda ka san sweet campo, yaro ya ganta ye ye sweet campo zai sha, yana sa bakin lukus ta lamushe, shikenan. A sake so masa ye ye, yana sa baki ta lamushe, shikenan fa. Yadda za ka sa sweet campo a bakinka, yawu kawai ya ishe ka, yawu ya ishe ta, ta narki. Haka duniya take. To me abin faɗa a cikinta?
Me abin gaba a cikinta? Kawai inda za ka yi rikici a hana ka shiga aljanna, inda za ka yi yaƙi, ka yi jan ido, ka ce baka yadda ba, za ka shiga aljanna, a ce sam ban da kai. Wa zai faɗa? Ko ɗan adam irinka, wane ne shi? Ya yi kaɗan, ya yi kaɗan. Amma mafi shari Allah ce baka je ba, mafi bala'i Allah ce baka je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma irin ran mutum irin aikinsa, irin ran mutum, shi sa ran ne yake ɗanɗanar azaba. Allah ya haɗa components na rai wajen halittar rai, ya ba wa ran tsarin yadda zai tattaro abin da za su haɗa shi. Kawai Allah bai zalunci ba, Allah bai halarci rai kafira ba, rai mumina, rai mai tauri, rai mai laushi. A'a, inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kasance ran wane sai kasance rai. Wajen haɗawar zai haɗa abinsa. Idan ranka ya haɗo wannan bayanan na fushi da taurin rai, kai komai sai ka wayo, sai ka yaudar Allah, addinin Allah sai ka masa haka haka. Ko ku zuci straightforward. Qulu amanna, amanu. Ku imani, suka ce imani. Aslamu, suka ce aslamu. Ku musulunci, su mun musulunci. Udkhulu fi silmi kafatan, suka ce mun shiga. Idan aljanna take ga ta nan, mu shiga. Sauki kai. Wani ko ya tsaya baina baina. Aljanna ce kuwa? Ai kuma jahannama akwai kayan daɗi. Na'am, hanyar jahannama akwai kayan daɗi ba. Akwai morewa, akwai jin daɗi. Kaga mutane haka writers. Saboda haka wannan aya da mun karanta, ayoyin da suke tuna mana irin wannan al'amari, za ga wanda ke fifita rayuwar duniya, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Mutane da yawa suna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Amma lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi dawwama. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid. Duk abin da kaga an baku a duniya mata'i ne, dan wani lokaci ne, shekara 20, shekara 10. Wani shekara 20 da malaman psychology suka faɗa, mutum baya samu, wani baya samu. Haka zai rayu, a haife shi akan tabarma, wani akan tsandaurin ƙasa ma za a haife shi, yana durowa ya kume da ƙasa, ya ƙwalla ihu, a ɗauko shi, a ɗan goge shi, a wanke shi. Haka ba zai dinga kwana akan turbaya, akan ƙasa ba, har ya mutu. Shi daɗin duniya ba bai sani ba. Tufafi, mutanen nan na God Must Be Crazy na wani ɓangare a cikin Sahara South Africa da Kenya, ba a sa tufafi. Duk wani civilization, ci gaban duniya, ana motoci, ana jirgin sama, ana ba sama jannati, ba san labarinsa. Akwai su a duniya. Ba a san interaction da mutanen duniya, ci gaba ba sa so, suna ganin bidi'a ce, bidi'a rayuwa ba na addini ba. Ba sa so. Duk wani bako in ya zo sai su harbe shi. Irin wata kabila a kusa da India, island ne, tsibiri, ba sa yadda ba, tura sun je sun harbe su. To haka ba za ga rayuwar da ake bibita ta. Mata ne wa zinatuha, da kayan kawa na duniya. Wa ma inda Allah khairun wa abqa. Amma abin da ke wajen Allah shi fa alkhairi, ya fi tabbatuwa. Ya zo a cikin hadisi wanda shi za mu karanta mu tashi insha Allah. Wallahi mad dunya fil akhirah, wallahi in ka kwatanta duniya da lahira ba kuma mace illa kama yaghmasu ahadukum asba'ahu fil yam fa yantazir bima tarji. Kan mutum ne ya tsindima hannunsa a cikin ruwa ya cire, ya ga me zai gani. Ka samu katon kogi, ka je Lagos, Atlantic Ocean, tsindima hannunka. Haka kawai ɗan yatsa ka sa a cikin ruwa, me zai fito? Ya ɗauko wani abu? Eh, wani abu ne tun daga ruwa, amma shi kogin ya san an rage wani abu daga cikinsa? Sam. To haka duniya take ba. Duk abin da ka samu a ce kai ne king of the world, sarkin duniya. Ba na America ba. Na America zai faɗa, Putin ya ce bai yadda ba, Japan ma ta ce ba ta ba, Saudiya ta ce ba ta yadda ba, Iran ta ce ba ta yadda ba, mu ma Najeriya baban mu Tinubu ya ce bai yadda ba, misali. Amma a ce kai ne shugaban duniya gaba ki, ba wanda ya sai maka magana. Ka kwato man Larabawa, ka kwato arzikin Rasha, ka kwato ci gaban technology na China, Duka haɗa kai kadai ba yadda za a yi sarkin duniya. A jirgi kake yawo, yau ka kwana a Hong Kong, gobe ka kwana a London, jibi ka kwana a New York, haka kake yawo a duniya, kai ne sarkin duniya. Komai free of charge naka ne. To wannan daidai yake ka tsoma hannunka a cikin katin teku, ka tsoma ka ciro, me ka ciro? Kun ga tekun yana nan. Haka ni'imar lahira take ta aljanna wacce Allah ya tana. To ashe kada ka damu ya dan uwa, kada ka damu da wannan duniya wallahi. Kada ka damu, kada ka dinga makyarkata, kada ka dinga zubar da hawaye da bakin ciki da yawan wasu hasada akan abin da Allah ya ba su. Kaɗan ne, mata'ud duniya qalil, qalil, kaɗan. Nemi lahira ya aboki, in ji dan yamuri ce aboki wa bahaushe kai. Wallahi ka nemi lahira, ka nemi aljanna. Ga wannan wata ka dinga roƙon Allah, Allah ya sa ka dace da aljanna. Ya Allah, kar ka sa mu hasarar rayuwar mu a wannan duniya. Lokaci yayi, kada mu ɗauki lokaci da yawa. Hakika wannan rayuwar duniya mai karewa ce, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ya Allah, muna roƙonka da iko da zatinka, ka sa kar ka mai hasara a wannan rayuwa, ka sa mu kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.